Yau kuma za mu yi magana a game da mutuntarwa. Don haka mutuntarwa dangane da adon harshe na nufin duk wata dabara ta siffantawa ko kuma ta kwatantawa ko kuma ta liƙawa dabba ɗabi'un ɗan adam. Wannan hikimar ko dabarar ita ake kira mutuntarwa. Akan sami ire-iren misalan wannan abun a cikin karin maganganu na Malam Bahaushe tare da sauran ma al'ummomi daban. Sannan akan same su a cikin waƙoƙin Hausa da waƙoƙin baka da kuma rubutattun waƙoƙi, duka akan samu ire-iren waɗannan misalai. Misali, a cikin karin magana akan iya ganin cewa akan samu mu gani a ƙas, wato mu gani a ƙasa, an cewa kare ana biki a gidanku. Wato kare ne aka ce masa ana biki a gidansu. Kun ga a nan an nuna cewa an yi magana da kare. Da haka sai ya ba da amsa ya ce mu gani a ƙasa. Sannan kuma maganar biki, ai ɗan adam suke da hikima ko dabara ko ƙwaƙwalwa da kuma basirar ziyarta wajen biki da kuma haɗa bikin da gudanar da bikin da sauransu. Da haka me ya haɗa kare da batun biki? Kun ga a nan ɗabi'u ne na ɗan adam aka liƙawa dabba, wato kare. Irin su cin danƙo har da su kaza. Danƙo kamar cingam kenan. Ta ya za a ce kaza na cin cingam in ban da kawai hikima ko salo ta isar da saƙo cikin hikima da kuma armashi? Akwai sabon salo, kare da tallan tsire. Kun ga talla a nan da kuma yin tsiren ma kansa ba al'amari ne da ke da nasaba da dabba ba, ko kuma nasabar tsire da dabba sai dai shi a dabban a yanka, a feɗe, a gyare, a yi tsiren. Amma ba shi ne ke iya aiwatar da wannan ba, ballantana har ya yi tsire. Ga batun talla, talla dai ɗan adam ke yi, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Akwai samu ya fi iyawa, hawa dokin ɗan maciji. Nan ɗan maciji ne ya samu doki ya hau. Me ya haɗa maciji da hawa doki? An san dai doki ɗan adam ke hawa ba dabba ba, ballantana maciji da bai da ƙafa, bai da hannun da zai iya riƙe ragama ba, ta yadda zai iya taka likafa ya hau da sauransu. Akwai ba girin-girin ba ta yi mai, kura ta saci giraya. Wato sata da kusan dabba kan yi sata, amma babban al'amari kare, babban al'amari shine kura ba irin duk abin da ta ɗauka a matsayin abincinta ta gani ta samu ta ci, ita halal ɗinta ne. Amma batu na sata ɗan adam ne aka san shi. Kuma ga magana da kura ta yi, ta ce ta ɗauka yana ta mata ƙara girayen tana ta mata ƙara giririn giririn. Ita dai burinta wannan giririn giririn ɗin dai ba shi take so ba. Abin da take so kawai girayen ta yi mai. Akwai irin abu namu maganin a kwaɓe mu, kura da kallabin kitse. Akwai irin su can da su gada, dila ta ji kiɗan farauta, da kuma mu za a wasanmu zakara ya taka wuƙa. Akwai har na ji a jikina an jefi zakara da gishiri. Wato ya ji a jikinsa cewa ana shirin maida shi romo kenan. Akwai ya tafi da wuƙar ne, an cewa akuya Sarkin Fawa ya mutu. Wato akuya ce aka ce mata Sarkin Fawa ya mutu, sai ta yi tambaya cewa shin ya tafi da wuƙar? Akwai na nawa kuma an ce wa tsuntsu ya sunanka. Wato su tsuntsu aka ce mai ya sunanka, sai ya ce na nawa kuma. Bayan an kira shi tsuntsu kuma me ake so ya ce? Wane suna kuma ake so ya ambata? Akwai kuma idan da haƙuri inda zomo ya kai, wata rana sai an ce wa kunkuru barka da zuwa. To a nan kun ga kenan duka waɗannan karin maganganu na nuni ne da cewa dabbobi sun yi magana.
Akwai irin su waƙoƙin Haruna Uji da za ku ji suna ma yayi ma dabbobi su kurciya, su tattabara, su waye da sauransu. Duka wannan ya bayyana hikimomi da ke nuni ga dabba na magana. Akwai waƙar Ahmadu Ɗan Matawalle da ya yi waƙar da shirin ba da dariya inda ya nuna cewa kaji ne suke faɗa. Wata kaza ta raina ma wata kaza wayo, sai kokuwa ta kaure a tsakaninsu, sai aka kai dai ƙara gurin alƙali. Akwai shaidu a ciki su ɓera ne da ƙadangaru su ne shaidu. Sannan alƙalin kuma wani muzuru ne da sauransu. Kun ga a nan batun shari'a, batun faɗa, batun kokawa ta kaure, batun rainin wayo, batun gori ko habaici da sauransu duka ɗabi'u ne na ɗan adam. A nan duk sai aka nuna cewa dabbobi ma sun aiwatar da irin wannan maganganu da sauransu. A labarurruka za ku ji an kawo inda dabbobi suke magana musamman tatsuniya. Za ku ji inda su dabbobi su damisa, su giwa, su maciji da sauransu suna magana tamkar ɗan adam ko a nuna su cikin wata duniya da suke gudanar da rayuwarsu da dukkan mu'amalolinsu bisa tsari irin na zamantakewa na ɗan adam. A nan zan dakata cikin wannan shirin. Mu haɗu a darasi na gaba inda za mu sake ɗaukan wani daga cikin ire-iren adon harshe domin jin irin hikiman da ke ciki. A huta lafiya, naku Yakubu Muhammad Harun.